إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Domin lalle ta sallah ta kasance littafi ce, wato ta kasance wato ibada ce wadda aka ƙayyade mata lokaci. Nan shine abin da Allah yake nuna muhimmancin cewa sallah tana da lokaci ƙayyadadde. Abin da aka ce muhtarin sallan nan, to wajibin duk musulmi ne dinga ba da sallah cikin muhtarin sallah. Kuma irin rahamar Allah da jinkan Allah subhanahu wataala, sai ya sanya mana shi muhtarin ba a ce lokaci ɗaya ba ne, sai zama kowace sallah tana da farkon muhtarinta da tsakiya da ƙarshe. To an yadda dai ka tashi daga cikin farkon mutarin zuwa tsakiya zuwa ƙarshen, ka yi, kar ka yadda mutari ya fita. In ka bari ya fita, ka shiga cikin laifi. Duk sallolin nan kuma kowace aka sanya mata lokacinta a ƙayyade. Babu sallah mai guntun lokaci na mutari sai sallar magriba. Ita ce kawai abin da aka ce gwargwadon abin da kake da ita take da shi na lokacinta, iyayen da mutum zai yi bawali misali, ya tsarki, ya yi alwala, ya zo ya sallar, shine kawai ɗan abin da take da shi. In ka wuce wannan, to mutanen ta ya fita, ba ta da dogon muhtari. Amma dukkanin sallolin nan guda huɗu, Allah ya sa lokacin nasu yana da ɗan tazara, yadda duk sakacin mutum zai iya samun sallah cikin lokaci. Saboda haka kiyaye sallah a cikin lokatanta, wasu ma suna ganin yana cikin karama. Wanda Allah ya taimake shi akan kiyaye sallah kan lokacinta, to Allah ya ba shi kyakkyawar karama. Kuma tozar sallah a cikin mutum ya dinga ta sanda ya ga dama, to wannan fa akwai danja. Akwai danja a cikin wannan.